Ci gaba ne da huɗu ta gabata a wancan mako. A idan mun tuna ga wadda suke nan, mun yi bayani ne akan wata sura gajeriya a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Asr, wadda malamai magabata suka ce ko da Allah ta'ala bai saukar da komai ba sai wannan surar da ta ishe mu, saboda ma'anoninta suna da yawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya dunkula abubuwa masu yawa a cikinta. A cikin wannan sura Allah ya buɗe ta da rantsuwa. Allah baya bin mu bashin rantsuwa, Allah baya buƙatar ya rantsewa kowa, amma domin mu gane muhimmancin abin da zai faɗi sai ya ce na rantse da lokaci. Wannan shi ke nuna muhimmancin lokaci a rayuwar ɗan adam. Yau muna raye muna da lokaci, da zaran an zayar ranka an zayar raina, lokaci ya ƙare. Saboda haka mu yi amfani da daman da muke da ita na lokaci. Sai Allah ta'ala ce to bari ya gaya mana abin da ya sa ya rantse mana shine dukkan mu gabaki ɗaya muna cikin halaka, muna cikin ɓata, muna cikin hasara. Da Allah ya tsaya a nan da dukkan mu halakakku ne. Saboda rahama Allah sai ya ce face face waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi wasishi da haƙuri da gaskiya da kuma haƙuri. To gaban bayani a yau, ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu shi ne imani. Wadda wanda ya rasa imani to ya rasa rayuwarsa ta duniya, sa'an nan ya rasa lahira. Imani malamai suka ce ma'anarta a larabci wato ainihin shine gaskatawa ko kuma gaskiya. Sai suka kawo ayan nan da cikin suratu Yusuf, inda 'yan uwan Yusuf suka dawo bayan sun jefa shi a rijiya, suka taho da jinin ƙarya na kura, suka ce wa mahaifinsu ai kura ta cinye Yusufa. Suka ce wa babansu amma ba za ka yadda ba ko muna da gaskiya. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina. Ba za ka yi imani da mu ba ko da mun zanto masu gaskiya. Sai malamai suka ce daman ma'ana shine ba za ka gaskata mu ba ko da mun zamanto masu gaskiya, bare da mun makaryata ne. Daman shi makaryaci duk inda ka sa shi a gaba gumi yake a can ciki, ko bai a waje ba. Ƙarya ba ta daidai da sinadaran da Allah ya yi mu a jikinmu. Idan mutum ya yi ƙarya za su ce mashi ƙarya kake yi. Saboda haka su ma sun yadda makaryata ne su, sai suka ce mahaifinsu ai ko mun faɗi gaskiya ma ba za ka yadda da gaskiyarmu ba, bare ma makaryatan ne. Amma a malamai na shari'a, malamai na aƙida suka ce ma'anar imani ma'ana ce mai girma. Akwai wannan gaskiyan a ciki, amma tana da yalwa. Imani tana da alaƙa da duk abin da muke ambatawa, abin da muka faɗa, abin da muka yi imani a can cikin zuci, da abin da muke aikatawa. To shi yasa wannan imanin take da ƙarfi, tana da alaƙa da komai naka, tana da alaƙa da komai, in magana, in zuci, in aiki, duka tana da alaƙa da shi. Shi yasa mafi rinjayen malamai suka ce ita ce wato abin da ka faɗa a baki da kuma kai ikirarin ta a zuci kuma kai aiki da shi. Shi yasa ba za ka ce kai musulmi ne ka ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah da baki, sa'an nan a can cikin zuciyanka baka yadda ba, to ƙarya kake, ka zama munafiki. Ko kuma a'a, ka faɗa da baki tunda ba ganin zuciyanka ake ba, ka ɗauki alƙur'ani ka je ka saka a salga baya a bayi saboda tsafi, to kafiri kake. Duk sallanka ko goshinka ya zama baki, kafiri kake. Saboda mai aikinka aikin kafirai ne. Kar mutum ya rudu ya ce wai dan yana musulmi ya faɗi la ilaha illallah shikenan aljanna. A sai ka tsare dokokin kalmar. Mutum ba zai zo gabanka ya ce yana son mahaifinka, yana girmama shi, sa'an nan ya kwaɗa mai mari a gabanka, ai ba magana. Ai in ka hakura ma kana mahaukaci ne. Wannan magana maganan banza yi. Shi yasa idan ka faɗi magana mai kyau, ita ce kalma ta la ilaha illallah, dole zuciyanka ta yadda, dole ayyukanka su tabbatar. Saboda kar mutum ya rudu ya ce tun kakanni tun iyaye shi ma haka, a sai ka yi musulunci yadda ake son sa.
Shine tsare wannan imanin. Shedan yana zuwa ya suranta wa mutane wani abin da aka ambata na sauƙi, sai su yi karambani, sai su yi irda, sai su yi kafirci, sai su yi suma musulmai ne. To imani na warware wannan, domin Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka faɗi da baki, sai ka yi zuciya, sai kuma ka yi ayyuka. Baka cewa kana da imani a kira sallah ka ƙi zuwa, ka ce ai masu sallan ma ai su ma mayaudara ne, wa iyazu billahi, ka yi ridda. To shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Jibril ya zo ya mai tambayoyi, ya ce ba labarin musulunci ya gaya mai, ya ce ba labarin imani, sai ya ce imani shine fa kai imani da Allah da mala'iku da littattafai da aka saukar da kuma manzanni, sa'annan kai imani da ranar ƙarshe, kai imani da ƙaddara mai kyawunsa da mai muninsa. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi yana ba wa sahabbai labarin imani, ya ce imani na ɗanɗano, yana da zaƙi, kamar yadda mai kuɗi yake jin zaƙin kuɗinsa, mai mulki ke takama da mulkinsa, haka masu imani suke da wani irin zaƙi da suke ji ba wanda ya sani sai su. Ko yana cikin wahala, ko yana cikin talauci, ko yana cikin jarabawa, ko a ina ka sa shi, wannan imanin yana jin zaƙinsa. Shi yasa Annabi rahama, hadisin Anas, Annabi sallallahu ya ce abubuwa guda uku, abubuwa guda uku wanda ya tattare su duka uku, to yana da zaƙin imani. Abu na farko, ka so Allah da manzansa fiye da kowa, fiye da kanka. Ka gana ake faɗuwa. Ka so Allah da manzan Allah fiye da kowa, fiye da duniya, fiye da 'ya'yanka, fiye da matanka. In baka samu wannan ba, to imaninka yana rauni. Shi yasa a zamanin manzo sallam, Sayyidina Umar ya ce na fi son komai a kanka sai dai kaina, na fi son kaina akan manzo Allah sallam. Sai manzo Allah sallam ya ce da shi, a Umar, a Umar, ai baka da imani cikakke sai ka fi so na akan kanka. To nan muka faɗi da yawa, shi yasa imani ke da rauni. Sayyidina Umar ya hararo, da yake su masu gaskiya ne, ya kirkiro, ya tawo, ya tabbatar ya fi son manzon Allah sassa akan komai, domin Allah ta'ala yana fallasa abin da suka faɗa. Sai ya ce, ya manzon Allah, na fi son ka akan kaina da iyalaina da kowanne mallaka duniya. Sai manzon Allah sai ce da shi, al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika. To ɗora imanin musulman Najeriya akan sikeli ka gani. Shi yasa imani yake da rauni, imani yake da rauni. Sa'an nan ka so ɗan uwanka musulmi kamar yadda kake son kanka, ka so shi don Allah, ko bayi da kuɗi ko yana cikin wani, ka so shi. Yan soyayya a musuluncin ma ya shigo da abubuwa daban-daban wanda yake ya saba ma soyayyan addinin musulunci da yawa. Abu na ƙarshe shine ka kyamaci kafirci. Duk abin da aka ce na kafirai ne, duk inda nasu ne sun keɓanta da ita, to ba ruwanka da wannan abu. Kamar yadda kake kyaman a jefa ka a wuta. Yau mutane al'adun kafirai yana burge su. Auren kafirai shi wasu da yawa cikin manyan mu suke aikata a fili ana nunawa. Ga Esther ta zo ta yi tsirara a gaban jama'a, uwarta ta zo a gaban jama'a, uban ya zo shi ma mara kunya, wasu ma har su taka rawa a gaban jama'a. Al'adan kafirai ne. Kana tinƙaho da su, kai waye ne kai. To ka kyamaci duk wata al'adarsu. Wannan shi zai ƙarfafa kamfa mai ban ƙasa imaninka. Ba wa inan duka, to ina maganan imani? To shi sa sabbai sun yi imani na bayani, ƙur'ani ya yi ta kawowa, ya yi ta kawowa, ya yi ta kawowa. Kai ƙarshe Allah ta'ala ce su suke da imani original, asalin imani nasu ne. Ula'ika hum almu'minuna haqqan. Sun yi hijira, sun yi jihadi, sun so junansu, sun haɗa kai, sun dunkule, sun fuskanci bala'in kafirai, sun yi maganinsu. Amma mu ba. To shi sa imani yana gadar maka da abu da yawa, yana gadar maka da zaman lafiya, yana gadar maka da arziki, Yana gadar maka da nutsuwa, yana gadar maka da wannan zaƙin, yana gadar maka da wato ainihin shiriya, yana baka aljanna tun kana duniya. Yan uwa masu girma, mu dage mu inganta imaninmu. Shi yasa mai adari yake cewa abin da ya wajaba akan shi baligi na farko ya inganta imaninsa. Allah ya inganta mana imaninmu. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba,